Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hasken Rayuwata, wanda Real Issue ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na 21. Sauke numfashi Adam ya tare da cewa, "Bro, mun ji daɗi da Allah ya sa ka samu wadda kake so, kuma insha Allahu za mu taya ka neman ta, kafi ƙarfin komai a gurinmu. Wallahi kuwa za mu taya ka neman ta, Allah ya sa a ganta. Amin. Jasmine, zubo mana juice mu ɗan yi cheers." To sir. Na aka zuba musu suka yi cheers, suka miƙe, kowa ya nufi bedroom ɗinsa ba tare da sun sanar da F2 za su gudanar da shagali ba. Haɗa kaya yake yana kuka. Fulani ta shiga ɗakin cikin tashin hankali ta ce, "Marwan, me kake ƙoƙarin yi ne haka kamar ƙaramin yaro? Ka kwantar da hankalinka, yarinyar nan taka ce." Cikin rashin tarbiyya ya shiga cewa, "Kullum haka kike cewa, amma ba abin da kike aikatawa a kai. Shi yasa ni gara na bita da kaina, na ɗauke ta mu yi auren mu, in tafi da ita inda ba za ku sake ganin mu ba." "Haba son, ka kwantar da hankalinka, yanzu zan kira Ruƙayya ta je mini gurin boka a san yadda ake ciki. Na fi ka damuwa, baka ji yadda nake ji ba. Ban ga alama ba, da kin fi ni damuwa da tuni kin sanarwa da mai martaba halin da ake ciki. Akwai abin da nake dan jira, so nake yi na saka shi yayi murabus ya ɗora ka, kaga kenan sai a shagali biyu, ga Hafsa ga sarauta." Cikin farin ciki Marwan ya ce, "Don Allah Umma." "Wallahi kai dai ka kwantar da hankalinka, ƙoƙarin da nake ta yi kenan. Bara ana tura Ruƙayya text." To. Nan ya jefar da kayan da yake haɗawa ya kwanta kusa da Fulani. Zainaba bata daɗe da tura text ɗin ba kira ya shigo wayarta. Ganin sunan Waziri ya sa ta ɗagawa cikin sauri ta ce, "Waziri, da ka je sun amshe tan kuwa?" Daga ɗaya ɓangaren Waziri ya numfasa tare da cewa, "Ranki shi daɗe, ba su amshe ta ba, sun ce da kansu suka kama su suna lesbian da wata, sun ce a yanzu ba wata makaranta da za ta amshe ta saboda laifuffukanta sun yawa, ga satar amsa da ta yi har sau uku ana kama ta, saboda suna ganin mutuncin gidan nan shi ya sanya ma ba su faɗa ba." "To yanzu ya za a kenan kuma? Ka cusa musu kuɗi sosai sosai ma kuwa ranki shi daɗe, ga mu nan dawowa ma gida. Dan na ga kamar Maryam ɗin ma bata da lafiya." Sauke numfashi ta yi tare da cewa, "Sai kun ƙaraso, in ka zo min sai shawarar da za mu, don ba na son sarki na ya ji wannan labarin. To ga mu nan." Nan ta kashe wayar. Kallon ta Marwan ya haɗe da cewa, "Umma, lafiya na ga yanayinki ya canza, ko ba su amshe ta ba?" "Eh, wai ba za su amshe ta ba. Ni ba ma wannan ke damuna ba, wai Maryam ɗin bata da lafiya." "To yanzu shikenan ta bar makaranta?" "A'a, private za a canza mata." "Ok." Suna cikin hira sai ga kiran Waziri ya ƙara shigowa. Ɗagawa Fulani cikin tashin hankali ta ji muryar Wazirin na cewa, "Ranki shi daɗe, muna cikin tashin hankali, jini ya ɓalle wa Maryam, mun wuce cikin asibitin masarautar nan." Cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku ni Zainaba, ga mu nan zuwa." Nan take nan ta kashe wayar cikin tashin hankali ta ce, "Ka ji wai jini ya ɓalle wa sweetheart. To fa Umma, kar zancen nan ya je kunnen mai martaba, kai kuma ta ina zan bari mu je mu ganta?" Nan suka tafi cikin tashin hankali, suna zuwa likita na fitowa suna sharce gumi. Doctor ya kwashi gaisuwa gurin Fulani, zai fara magana Fulani ta ce, "Mu je ofis ɗinka." Suna zuwa dokta ya zauna, ita ma ta zauna, Marwan ya zauna. Dokta ne ya ce, "Ranki shi daɗe, da ƙyar muka samu muka tsaye da jinin da ya ɓalle mata. Dole ne ta daina wannan abu da take, in ba haka ba mahaifarta na gab da samun matsala. Ko yanzu ma idan ta warke za ki ga tana tafiya a bubbuɗe. Muddin ta ci gaba da yi ba ta ba haihuwa har abada. Yanzu dai mun mata ɗinki." Sauke numfashi ta tare da cewa, "To dokta, yanzu dai abin da nake so kar ka faɗa wa kowa abin da take yi. Yanzu zan yi ƙoƙari in sa ta ta daina." To ran shi ki daɗe. Nan suka fita suka je suka ganta, har su Ami sun zo su ma cikin tashin hankali. Na Ami ta ce, "Wai me ya faru da ita ne haka?"
Cikin inda inda Fulani ta ce, "Ami, ɗazu ne tana dawowa daga makaranta ta zauna kan ƙarfe ya shige ta, da ƙyar aka ciro shi, har sai da aka yi mata ɗinki." Duk da Ami ba wani yadda ta da maganar ba, sai ta ce, "Ayya, gaskiya ta ji jiki, Allah ya ƙara sauƙi." Na aka yi ta zuwa jajen abin da ya faru, mai martaba da kansa ya je duba ta. Ƙarfe 5 na maraice ba abin da kake ji sai ƙarar kiɗa da ke tashi yayin da 'yan mata da maza ake ta cashewa. Gurin irin deep hasken nan ne, hakan ya sa kowa yake harkar gabansa. Zaune yake a bedroom ɗinsa yana danna phone ɗinsa. Abubakar ya shiga ɗakin bakinsa da sallama, ya ƙarasa inda F2 yake kwance ya ce ya zauna ya ce, "Bro, ka tashi, kai kawai muke jira." Ba tare da ya kalli Abubakar ba ya ce, "Zuwa ina kenan?" Guri za mu ga kayanka nan ka saka. Wani guri za mu, ga kayanka nan ka saka. Ya ƙarasa zancensa tare da miƙa masa wata jar jaka. An sa yayi tare da sa zuge da zuge zip ɗin jakar. A nan ya ga kaya irin na jikin Abubakar, kala ce kawai ta bambanta. Kallon sa da alamar tambaya Abubakar ya ce, "Wani operation za mu gabatar a 5DP BCP club na gidan nan." "Ok, gani nan zuwa." Na Abubakar ya fita. Tashi F2 ya saka kayan da Abubakar ya kawo masa, wandon iyakarsa gwiwa, rigar kuma mai ɗan ƙaramin hannu. Nan faffaɗan ƙirjinsa ya ƙara fitowa, ga zanen tattoo ɗinsa da duk ya bayyana. Sarƙa da ɗan kunnen ya saka, sannan ya faka kitson da ke kansa. In ka gansa sai ka zata wani kasurgumin arne ne. Nan ya saka agogo da takalminsa black, ya ɗaura baƙin glass, ya fita. Yana buɗe ƙofa ya samu su 5DPCP zaune. Kowa ya haɗe cikin kaya irin nasa, abin da ya raba na wani da na wani kala ce kawai ta bambanta su. Suna ganin sa suka haɗa baki gurin cewa, "Oyoyo, what's up, man? Gaskiya wankan nan yayi, ku tashi mu je, Emeka ya ce mu kawai ake jira." "To mu wuce." Nan suka tafi a jere har suka isa club ɗin nasu. Suna shiga wutar gurin ta ɗauke gabaki ɗaya, har sai da suka isa tsakiyar gurin sannan wani haske ya gauraye gurin, yayin da wani haɗaɗɗen kiɗa ya gauraye gurin. Duk inda aka duba hoton Hafsa ne da niƙab ɗinta da wanda suke rungume da F2 ɗin. Bin kowane hoto F2 ya rinƙa yi da ido yana mamakin yadda duk su Ahmad suka shirya wannan abubuwan ba tare da saninsa ba. Tafi wurin ya ɗauka, nan suka zauna a kujeru guda biyar da suka kasance na zaman su. Kiɗa ya fara tashi, 'yan mata da samari aka shiga cashewa. In ka gansu kamar 'ya'yan arna, kai ka ce ba 'ya'yan musulmi ba, saboda yanda za ka ga mace da namiji ana mu'amalan nan. Su Ahmad su ma suka shiga sa 'yan matan nasu. Aka shiga cashewa sai da suka yi rawa mai isar su, sannan aka shiga shaye-shayen abubuwa. Serving ɗin su F2 aka zuba musu giya a kwaf biyar, suka ɗauka suka haɗa hannunsu suka yi cheers. Har ya kusa kai ta bakinsa ya tuna da abin da Hafsa ta faɗa masa, ya ajiye sa aka kawo masa juice ya sha. After one week suna shiga suka ajiye jakunkunan su, Hafsa ta ce, "Kai, gaskiya Fatima karatu akwai wahala, kalli yanda duk na rame." Anty Hafsa kenan, wai nan dan ma Allah ya taimake ki ba medicine kike yi ba, ni nan ni kaɗai na san wahalar da nake sha. Na so a ce tare muke law ɗin nan da ke da na ji daɗi. Ai ba wani daɗi, kowanne karatu yana da wuya. Allah dai ya sa mu dace. Bara na kira Ummita 'yan tafiya, na ji shirin da suke yi. Amin ya Allah. Na Hafsa ta kira Ummita, bugu ɗaya ta ɗauka. Murmushi Hafsa ta ce, "Ummita, an kusa zama hajiya." Wato ina wasa da ke. Eh, ya haƙuri Ummita na, an yi ni lafiya? Lafiya ƙalau, ya karatu? Alhamdulillah. Dama kira ne na jiya ake ciki da shirin tafiyar. Lafiya ƙalau, ai hajiya ta sa an gama yi mana komai. Yanzu haka ma Baffa ya tafi ƙauye sanar da su iya. Ki yi mana godiya gurin hajiya don Allah, tana ɗawainiya da mu tun da Aminu ya tafi Madina. Murmushi Hafsa ta yi tare da cewa, "To insha Allahu zan yi mata godiya. Yanzu wai yaushe ne tafiyar taku?" Gobe da misalin ƙarfe 8 na dare. Ga 'yar uwarki Furera ta dame ni da in bata. To Allah ya kai mu. Furera, an yi lafiya? Lafiya ƙalau. Hafsa, ya karatu? Sosai. Hafsa ta ji daɗin yadda 'yar uwarta ta kintsu, ta ce, "Alhamdulillah, ya su Idris?" Lafiya ƙalau. Ya kuka ya kaɗai za a bari ku kaɗai za a bari a gida ko? Eh wallahi.
Nan suka gaisa da Idris suka yi sallama. Fatima ce ta ce, "Bara in kira Hamma Faruk a ce ina garin nan, ko ya kira 'yar ƙanwarsa ya ji lafiyarta, amma sai ya yi shiru da ni." Taɓa baki Hafsa ta yi tare da cewa, "Ki zo mu ci abinci, gashi an kawo mana." "To," Fatima ta faɗa tare da yin dialing number F2. Sai da ta yi kira uku sannan ya ɗaga tare da cewa, "Hamma na, ina ta kiran ka baka ɗauka ba." A ce Hamma ina cikin garin nan ka ƙi nema na ko ba komai. Murmushi F2 ya yi tare da cewa, "Sorry sweetheart, bacci nake yi. To ya kike, a karatu?" "Alhamdulillah, ina so na ga Hamma, ina missing ɗinka sosai wallahi." "Ok, yanzu ke kina hotel ne ko kina ina?" "Ina gidan Abu na nan, Abu na nan." "Ok, to anjima zan je orphanage ɗina, ki sa direba ya kawo ki." "Wow, ka ce yau zan ga Hamma na, bari na tashi na shirya." "Ok tom, sai kin zo." Nan ya kashe wayar cikin zumuɗi. Fatima ta ce, "Wow aunty, ki shirya mu je orphanage ɗin Hamma, ya ce in je can yau zai je." Hafsat ko cin abincinta take yi kamar ma bata san da ita Fatima take ba. A zuciyarta Hafsat ta ce, "Orphanage kuma? Ko dai kunne na ne bai ji ba? Wannan mara tarbiyyar ne zai wani buɗe orphanage? Sai dai in na wani mutumin arzikin, ba dai na wannan mara tarbiyyan ba." Tana wannan zancen zuciyar ta ji Fatima tana cewa, "Please aunty, dan Allah mu je." "Ayya, da na raka ki zan yi wani assignment ɗima nima da na ga gurin ai. Da na ga wurin ai." "Tom shikenan, bari ne wanka na shirya sai na je na dawo." "Okay." Na Hafsa ta tashi ta haye sama ta bar ta. Murmushi Fatima ta ce, "Aunty, na san ba wani assignment ɗin da kike da shi, kawai dai ba za ki gurin yaya bane. Ina bayan ki, ke ma kirama abin da ya miki, ya san mata na da daraja." Nan ta yi ta maganar ta har ta gama shiryawa ta bi bayan Hafsa. Samun ta ta yi tana waya da Ammi. Wucewa toilet ta yi kai tsaye ta yi wanka ta shirya cikin wata doguwar riga. Peach ta yi rolling ta kalli Hafsa da ke karatu Alƙur'ani mai girma. Ta ce, "Anti, zan tafi." "Ok, sai kin dawo. In kin dawo zuwa isha'i ya kamata mu ɗan je ko shan ice cream ne, don ni yau shi nake son sha." "To Allah ya kai mu, bye, na tafi." A orphanage ta same shi zaune cikin yara yana ba su alawa cikin kulawa sosai. Fatima ta ji daɗi ta ƙarasa inda suke. Har ya gama ba ma yaran suka zauna suna ta hirarsu har aka yi magariba. Ya je masallaci cikin orphanage ɗin ya yi sallah, sannan ya raka Fatima har ƙofar gida ta shiga ya koma. Tana shiga ta samu Hafsa ta shirya tsaf cikin wata haɗaɗɗiyar lafaya red mai adon golden ta naɗa ta, ta yi mata kyau, gefenta kuma niƙab ɗinta. Murmushi Fatima ta ce, "Har an shirya kenan?" "Eh, na shirya, ki je ki sallah sai mu wuce." "A'a, na yi a orphanage ɗin. Amma mu tafi kawai, bara ni ma na ɗan canza kaya na saka niƙab." "To mu je." Nan Fatima ta canza kaya ta saka lafaya ita ma, suka sha niƙab ɗin su. Hafsat akan niƙab ɗin aka zirara farin glass. Nan suka fita, direba ya buɗe musu suka shiga. Ya ce, "Ina muka yi ranku shi daɗe?" Fatima ce ta ce, "Anti, ina za mu?" "Kawai mu je wani gurin mai ɗan kyau, ko in ce wanda yake tashi a garin nan, mu ɗan buɗe ido." Wallahi kuwa nan direba ya ja su suka tafi har suka isa wani katafaren mall. Parking yayi, nan su Hafsa suka shiga, kowace cikin su ta nufi gurin da abin da take so. Hafsa gurin turaruka ta nufa ko za ta ga turarenta. Tana zuwa ta duba wani turare, tana dubawa ta ga babu, sai ta ɗauki wani turaren. Wayarta ta yi ƙara, ɗagawa ta yi ta kara a kunnenta ta ɗauki turaren ta shiga tafiya tana waya. Tana cikin tafiya ta ji ta yi karo da mutum. Ɗaga idon da za ta yi ta ga gabaki ɗaya 5DPCP ne gabanta. Wayar ta ce ta faɗi, ji ta yi jikinta ya shiga rawa, da ƙyar ta dake zuciyarta ta duka ta ɗauki wayarta ta ce wa F2, "Sannu sannu fa." Ta wuce. Mamaki 5DPCP suka yi suka saka a bibi a abu bayanta. Hafsa na isa gurin Fatima ta ce, "Mu tafi gida." To nan suka tafi, suka shiga mota suka tafi. Waɗanda su Adam suka sa su bi su suna fitowa ba su gansu ba, sai dai ƙurarsu da suka gani. A can ƙauyen Rumada kuwa Baffa ne duke gaban iya. Ya gama zayyane mata komai kan harkar tafiyar su Saudiya. Abin mamaki sai Baffa ya ga iya ta washe haƙora ta ce, "Kar dai ka ce mini jikata, to duk ya aka yi ta yi kuɗi haka ni ban sani ba. Amma dai Iro, ka munafice ni, ban ji daɗin abin da kai min ba a radu. Ai da ka sani ka faɗa min ni ma na roƙe ta, da yanzu ni ma.
Da ni hajjin bana zai gudana kai, amma Aradu ka ci amana. Mamaki ne ya kama Baffa, ya rasa abin da zai ce, gani yake yi kamar a mafarki kawai. Wai iya ke cewa Hafsa a zuciyarsa ya ce, Allah na gode ma da ka ganar da mahaifiyata tun guri bai ƙure mata ba. Yana wannan zance ya ji iya na cewa, wai Iro, ba da kai nake ba ne da kai shiru da ni duk da duk ya aka yi haka duk ta yi ta faruwa kuka kasa sanan min? Na sa a gari duk aka bi aka tsani yarinya da uwarta saboda fita garin da take yi a ta wani ta wuni, ashe su ɗin hasken rayuwarmu ne. A radu na yi nadama abin da na aikata wa Sa'a ita da ɗiyarta. Yanzu ka tashi mu je na bata haƙuri, domin duk ni yanzu kunyata nake ji. A radu ashe ta silarta za mu ci arziki. Haba iya, kin san Sa'adatu ba za ta taɓa riƙe ki a zuciyarta ba. Eh dai duk da haka ka tashi mu je na bata haƙuri. To iya. Nan iya ta yafa gyalen ilojin da ke jikinta suka fito. Kiciɓis suka yi da Lantana ƙanwarta. Iya na ganin ta ta shiga zayyane mata komai, tana kukan farin ciki sosai. Lantana ta shiga farin ciki ta ce, shi yasa yaya in ke faɗa miki komai, shi yasa ya nake faɗa miki komai na duniya, nake ya faɗa miki komai na duniya ɗan haƙuri ne. Bare na tabbata Iro ba zai yiwu ya zuba ido yana kallon ɗiyarsa tana karuwanci ba bai ɗauki mataki ba. Wallahi kuwa yanzu dai mu je in nemi gafarar su in huta. Ai iya, Hafsa tana makaranta, sai dai Sa'adatu. Ina ne makarantar tasu? Ba dai garin masu jajayen kunnuwa ba da ke take? Murmushi Baffa ya ce, eh iya, tana can. Aiko dai Allah ya sa kar su cutar min da jika, dan aradu ba su da mutunci, ni da suka zo nan za su yi mini balli balli. Allah ya taimake ni na ɓoye, ai da tuni ana wani labarin ba wannan ba. O iya kenan, ai ba abin da za su yi mata, tare take da mijinta a can. Au to madalla, na ɗauka ita kaɗai ce. A'a, suna wannan zancen suka ji sallamar babar Haladu. Da Haladu na kuka ya duka gaban su iya yana kuka ya ce, don Allah Baba Iro ka taimake ni a da mini da Furera Aradu, cikin jikinta nawa ne, tun kafin auren mu yayi na yi mata ne mata shi, ku taimake ni don Allah. Babar Haladu ce ta ce, don Allah iya ai mana rai, Haladu ya ce ba zai iya rayuwa ba in ba Furera, ki taimaka mana. Cikin masifa iya ta kama ƙugu ta ce, ke yanzu Hasiya har kuna da kunyar zuwa gabanmu kan zancen Furera? To bari ki ji in gaya miki, to mutuwa Haladu zai yi ba shi ba Furera, bayan ci mana mutuncin da kuka yi a gari, kuka watsa mana ƙasa a ido kan cikin jikinta ba nashi ba ne ba, kuka ja aka yi ta yi mini gori a gari, jikata ta yi cikin shege. To ko mutuwa Haladu zai yi sai dai ya yi sakaran banza kawai. Haba iya, a taimake mu dan Allah, zan riƙa kula da Furera sosai, ina son ɗan cikin jikinta sosai, ku taimaka Baffa. Numfashi Baffa ya sauke tare da cewa, a gaskiya ba zan ce Furera ta koma ɗakin ka ba, sai dai idan mun je ta ce za ta koma. Idan ko ta nuna ba za ta koma ba, ba zan mata dole ba, saboda yanzu ita ba yarinya ba ce. Da ƙyar iya ta aminta su tafi saboda ɓallin tsiyar da ta tayar. Suna isa Gwarzo suka tarar gida a rufe, an tafi kai Furera asibiti tana naƙuda. Suna isa cikin asibitin, Furera na haihuwa, ta haifi ɗanta namiji amma bai zo da rai ba. Ta sha wahala sai da aka saka mata ƙarin jini, sannan aka bar su Ummita da su iya suka shiga samunta suka yi kwance. Ƙarasawa suka yi ga gurinta, iya ta ce, sannu Furera, kin auna arziki, Allah ya maishe ki ya maishe da ɗana aike. Amin, sannu Furera. Yauwa Ummita, sannan su Baffa. Nan su Baffa suka yi mata sannu. Baffa ne ya fita waje sai gashi ya shigo bayansa su Waladi ne da mahaifiyarsa. Furera na fara'a, ta ɗaura fuska ta yi kamar bata taɓa ganinsa ba. Halar cikin zumuɗin ganin yadda Furera ta yi kyau ta goge ya nufe ta cikin murna. Saurin ɗaga masa hannu Furera ta yi tare da fashewa da kuka ta ce, kar ka matso inda nake, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba. Me za ka zo yi gurin wadda ta gama zubar da mutuncinta a waje, wadda ta shigar maka da cikin shege gidanka, wanda a gidansu ba su gaji tarbiyya ba? Haladu, na yi da na sanin saninka a rayuwata.
Na yi da na sanin kasancewa ta matarka a da na so ka so na hakika, kai kuma ka ƙi ni lokacin da nake tsaka da neman taimakonka da kulawarka, ka kore ni, ka ja mana abun gori a rigarmu wanda ba zai taɓa gogewa ba har zuri'anmu su bar duniyar. Ba na son ganin ka. Na tsane ka yanzu, ni ba matarka ba ce saboda na yi idda da kuma ɗa kuma da ka nuna ba naka ba ne, Allah ya ɗauki rayuwarsa, sai ka ji daɗi. Ta ƙarasa zancenta tare da fashewa da wani matsanancin kuka mai cin rai. Tausayinta ne ya kama ta, ya kama duk mutanen gurin, yayin da Haladu ya duka har ƙasa ya ce, "Don Allah Furera, ki haƙuri, ki yafe min. A radi ba zan sake yi miki haka ba. Ni ma ban ji daɗin abin da ne miki ba ko babawo ko baba wuro. Eh Aradu Furera, yanzu mun gane kuranmu, ki yafe mana. Ko abinci Haladu baya ci yanzu saboda zallar soyayyaki da ta addabi rayuwarsa. Ki ji tausayin mu dan Allah." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Kamun mi ban kwana, ina godiya ga irin addu'o'in da kuke mani. Na gode ƙwarai, Allah ya bar ƙauna. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.